A yayin da shekara ta 2025 ke shirin yin bankwana, rundunar Hukumar Kiyaye Haɗɗurra a Jihar Borno ta bi sahun hedikwatar hukumar ta ƙasa wajen ƙaddamar da gangamin wayar da kan matuƙa ababen hawa da matafiya don kauce wa afkuwar haɗɗurra, musamman ma a tafiye-tafiyen ƙarshen shekara na bikin Kirsimeti da na sabuwar shekara. Rundunar hukumar a jihar Borno ta soma ne da taron masu ruwa da tsaki da kuma manema labarai.
I cannot end this conference without appreciating the able and amiable leadership of the Corps Marshal Shehu Mohammed MNI for his transformational leadership style, digital reforms, implementation of strategic planning to reducing crashes and fatalities on our roads, prioritizing staff welfare, and demonstration of sacrificial leader, to mention but a few.
Kwamandan hukumar a jihar Borno, UA Muhammad, ya bayyana maƙasudin ƙaddamar da gangamin.
Ƙaddamar da shi ne ya nuna cewa an fara abin da ake kira Ember Month, lokutan da motoci suke tafiya, mutane suke tafiya da yawa akan zuwa bukukuwa da New Year. So mun flagging nashi ne off sai cewa abun ya fara kenan.
Ƙaddamar da wannan gangami na da matuƙar mahimmanci sosai, a cewar Special Marshal Muhammad Dahaya.
Za mu jaddada duk abin da kaji Sector Commander nan ya faɗa. Dama mu a kowane lokaci mukan tallafa musu ne aikin ya tafi daidai, duk da dai ana yau da gobe, amma yana nufin wannan karon za a kara ɗaure abin ɗamara.
Ko me direbobin motoci da matuƙa babura masu taya uku ke cewa?
So ina kira ga dukkan wayanda suke da abin hawa da su kiyaye dokoki na kan hanya.
Eh, wato dai Road safety gaskiya suna ƙoƙari, suna ƙoƙari sosai yadda suke biya mana akan kwalta, duk da akwai masu hankali, akwai marasa hankali.
Sai dai wasu masana na ganin cewa kaso mafi tsoka na ababen da ke haifar da haɗɗura a Najeriya shine yin gudu fiye da kima. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.